ولنقرأ ولنرتقي،
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي،
في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.
والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي، في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم.
والقرآن يرفعني بالأخلاق يربيني،
أتلوه ليلا ونهار يا ربي فاجتبيني.
والقرآن يرفعني بالأخلاق يربيني، أتلوه ليلا ونهار يا ربي فاجتبيني.
Da farko dai muna fatan alkhairi da neman albarkatai akan wannan sauka, domin shi Alkur'ani ya gaji albarka, shi yake sa ma Allah ya saukar da ita. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu ya musu afuwa, Allah kuma ya ƙara mana albarkatai gaba ɗaya. Yaran da suke karatun, Allah ya musu albarka, Allah kuma ya sa su yi aiki da Alƙur'anin da Allah ya sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولن تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه فإن لم تؤتوه فاحذرون ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda ya kawo ku wannan guri lafiya, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya.
Ina miƙa gaisuwa ta ga duk manyan baƙi da ɗaliban makaranta da iyayenmu mata da ƙannenmu da abokanmu zuwa wannan gagarumar walima ta sauka Alƙur'ani mai girma. Wannan makaranta an asasa ta a shekara ta 2016, wajen ta fara da malamai guda biyu, wanda ikon Allah ɗaya malamin uzuri ya kama shi, ni ne wanda ci gaba da ɗauniya da wannan makarantar. Adadin ɗaliban da muka fara karatu da su ɗalibai ne guda hudu ne. Shekara guda haka nake zuwa. Wani lokacin kafin ɗaliban su zo zan kwanta in ɗan huta domin aikin ya min yawa, domin a wannan lokacin sai na dawo daga Bagadawa, madarasa ta Abdullahi bin Abbas. Daga nan ba inda zan je, wannan makaranta zan taho. Haka na dinga gwagwarmaya a tsawon shekara guda, sai Allah ya kawo min wani mataimaki wanda Allah bai mai zuwa wannan gurin ba, Bayarabe ne, Ibrahim Adewale. Kasantuwar yadda na ga yana da hazaƙa wajen karantar da Alƙur'ani, kuma na ga abokin tafiya ne dama da makasudin makarantar muna son a ce yara suna ƙoƙarin koyon Larabci. To da aiki ya haɗa mu a guri ɗaya a nan Bagadawa, na umarce shi na ce ya taimaka ya zo wannan makaranta mai albarka mu ci gaba da taimakawa wannan gari namu, har mu ga cewa mu ma mun asasa wata makaranta wacce muke ganin za ta zama abin alfahari ko abin da zai zamanto kwatance a wannan gari. Gari kalar ɗinmu daga cikin nasararmu shine manhajarmu ta farko shine idan aka shigo makaranta tun daga kan ƙarfe 2, domin ɗalibi idan ya shige ƙarfe 2 a wannan makaranta ma ya makara. Tun daga kan ƙarfe 2 kowane malami yana da ajin da zai shiga ya ci gaba da karantar da Alƙur'ani. Babu wani abu da za a yi sai dai karatun Alƙur'ani. Shigowar farko kowane malami zai yi ƙoƙari ya ga ajinsu sun yi muraja'a ta izu 2, sannan ya yi ƙoƙari ya ɗora musu karatu ya ga sun riƙe har zuwa wannan lokacin zuwa la'asar. Idan aka fito sallar la'asar, muna da timetable wanda ake cewa jadwal, wanda ita ce muke yin amfani saboda mudud maddoji da ake koyarwa na addini. Ko da ɗanka bai haddace Alƙur'ani ba, ko da ɗanka izu ɗaya ya sani, iya ribar abin da zai zo ya koya shine. Daga cikin abin da muka yi ƙoƙari muka ga mun sa madda ta fiƙihu. Muna da ƙalubale sosai waɗanda suka shafi wannan makaranta, wanda yake daga cikin ƙalubalenmu muna da ƙalubale daban-daban. Ƙalubalenmu daga cikin ƙalubalenmu na farko shine yanayin yanda cikin makaranta yake. Domin yanzu na san yanzu idan aka gama wannan saukar akwai waɗanda da dama 'ya'yansu suke so su kawo makaranta, kuma ba mu da mahalli gurin da za mu iya karɓar waɗannan yaran. Domin ko a jiya mun tattauna cewa dole ihe dai mu dinga bari sai shekara-shekara za mu dinga karɓar ɗalibai. Ba don komai ba abin da isa, to ba don komai ba abin da ya sa yanayin ba mu da gurare. Domin a hakan ma idan damuna ta zo, wasu ajujuwan ɗaukar su muke mu haɗa su a wani ajin saboda yanayin ruwa. To wannan yana daga cikin manya-manyan ƙalubale. Akwai ƙalubale na wasa'ilul idha, abin da ya shafi banci, ya shafi alluna da sauransu, da kuma guraren zama. Don haka
dukkan waɗannan ɗalibai ɗaya bayan ɗaya, duk namiji an ba shi turmin shadda guda ɗaya domin ya ƙara wa ƙarfin yin Alƙur'ani. Su kuma mata kowanne an ba shi turmin zane guda ɗaya don ya ƙara ƙarfin yin hadda Alƙur'ani. Kuma wannan kalanda da littafi da ni da 'ya'yana da iyalina na saye ta kan naira 20,000.
Musulmi.
Ina kuma yi wa manyan baƙi da suka halarci wannan guri barka da zuwa, musamman irinsa wakilin hakimin Dawakin Tofa. Ubangiji Allah ya mai da dukkan baƙon da ya zo nan gurin gida lafiya, amin alfarmaki sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka na sai wannan kalanda kwafi ɗaya akan kuɗi naira 20,000.
Masha Allahu, barikallahu fi walakum. Na sai wannan littafi naira 40,000. Ɗaya na sai wa mahaifiyana da mahaifina, ɗaya na sai wa kaina. Na saya ta naira 40,000.
40,000?
Ina sayan wannan kalanda Kwafi uku akan kuɗi ₦20,000 lakadan ba ajalan.
Ni Muktar Ismail Yanuku na zo wakilci bisa Nuhu Bashir Goje da ya aiko ni da wakilci na kuɗi lakadan ₦50,000 a ba makaranta gudunmawa.
Alaikum salam. Sai Alhaji Ɗan Liti, Alhaji Ɗan Liti Turmin Danya, ga alama ya tafi. To muna buƙatar Alhaji Ado Ayuba ko M Dogo, wani daga cikinsu ya zo ya wakilce shi domin ya karɓar masa wannan takardar godiya da yabo ga irin gudunmawa da suke ike ba wannan makaranta. Alhaji M Dogo ya fita? Duka sun fita? To akwai
Wanda shine makasudin wannan ƙur'anin da muke karantawa. Da a karanta wannan ƙur'anin, idan an karanta shi a gane mai ƙur'ani yake faɗa, sannan a yi aiki da wannan abin da yake faɗa. Ƙur'ani littafi ne da ya ƙunshi komai na kowane irin ɓangare. Idan kana aikin ɗan sanda, akwai abin da ya shafe ka. Idan kana aikin jarida, akwai abin da ya shafe ka. In noma kake, akwai abin da ya shafe ka. In soja ne kai, akwai abin da ya shafe ka. Likita ma haka. Komai Ƙur'ani ya ƙunsa, kamar yadda mai littafin nan na Aharari ya ambata cewa bai halitta ka aikata wani aiki ba sai ka san hukuncin Allah a cikinsa. Akwai wani abin da Bahaushe yake kiransa da tarbiyya. Tarbiyya asali a Larabci shine a karantar da kai ilimin ka gane. Sannan akwai ladabi. Ladabi a koya ma aiki da ilimi ya shiga cikin jikinka. Sannan in ana so a rinka ɗauko wannan ilimin ana maida ya cikin jikinka, ana kiran wannan rukunin tahzibul adab, ma'ana hanyar da ake ladabtar da mutane. A ɗauko maka ilimi a ilmance, a gaya ma shi kaza kaza ba kyau, in kai kaza za a yi ma kaza, kuma radda kai kaza ɗin a baka horo. Idan ka karantar da mutane, aiki bai ƙare ba. Aiki na Musulunci ba ya shafi malaman makaranta ba ne su kadai, ba ya shafi uwayen yara su kadai ba ne. Kamar yadda ɗabi'ar mu take, duk lokacin da ka ga mutum ya yi aiki ba daidai ba, to wajibi ne a kanka ka hana shi gwargwadon ikon da kake da shi. Wannan yaron ɗanka ne, ɗan maƙocinka ne, ɗan garinku ne, ba ku haɗa gari da shi ba, in dai ya yi wannan kalmar shahada ɗin, yana da haƙƙi a kanka na in ka ga ya yi ba daidai ba, ka yi masa nasiha, ka ɗora shi akan abin da yake shine daidai. Wajibi ne ta je makaranta koyi abin, yaya za ta yi mu'amala da mijinta, yaya za ta yi mu'amala da yan uwan mijinta, yaya za ta yi mu'amala da kishiyoyinta, ‘ya'yan kishiyoyinta, mutanen gari, haka kowa da kowa. Don haka a gurguje, a taƙaice, da wannan ne nake cewa.
Sai waye na gaba? Mutane shi Suleiman Abubakar Ukuliya. Malamai tun daga farko gabanin makarantar ta kafu. Wato sai Abubakar Haruna, Umar Nafi'u, Umar Nafi'u, Usman Rabiu, Usman Rabiu, Usman Nafi'u. Inusa Aminu, Inusa Aminu. Sai Umar Sunusi, Umar Sunusi. Amina Usman Musa tana ina? Ke ce? To sai Amina Muhammad, ita ce na banki. Nafisa Abdul Rabiu Alasan, Usaina Alasan Haruna, Suwaiba Abdullahi Saminu, Hawawu Aha. To Maimunatu Salisu Ibrahim, Maimunatu Salisu Ibrahim. Bayan wannan zaki, a bayan wannan zaki kinga.
Ke ce Maimuna? Bayan wannan Akbar. To kamar da gabanin a gama raba wannan yanzu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama shine mai ceton mu a ranar gobe kiyama. Allah ya sa mu ci arzikin Alƙur'ani duniyar mu da lahiran mu. Allah ya sa mu daga cikin wayanda suke karanta Ƙur'ani suna kwaikwayonsa. Allah kai ya sa mu cikin wayanda suke karanta Ƙur'ani, Ƙur'ani yana tsine musu. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah, mata da maza, yara da manya wanda suka halarci wannan guri da duk irin gudunmawar da suka bayar, muna roƙon Allah ya ninninka wa kowa sakamako. Allah ya saka wa 'yan uwa da alkhairi. Allah ya kuma kai kowa gidansu lafiya. Allah ya karɓa mana addu'o'in da muka yi da wanda 'yan uwanmu suke yi. Subhana rabbuka rabbil izzati amma yasifun. Kafin mu rufe, iyayenmu da malamanmu Allah ya kai haske da rahama kabarinsu. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana ce ta farin ciki a gare mu, ba ga iyayen yaran kadai ba, ga dukkan al'ummar da suke a wannan gari na Dawanau da ƙaramar hukumar gaba ɗaya, domin babban alfahari ne a gare mu Babban abin farin ciki ne a gare mu a ce yau ga 'ya'yayenmu suna sauka irin ta Alƙur'ani mai tsarki har kimanin mutum 50. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Dole ne a gode wa malaman wannan makaranta, a yi musu addu'a irin ta addinin Musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da jajircewa. Shekara mai zuwa mu zo nan mu tadda mutum 100 ba 50 ba. A falo. Alhamdulillah. To, kiran da zan yi, bayan Allah ya taimake mu 'ya'yanmu sun samu Alkur'ani, to babban aikin da yake kan iyaye shine tarbiyya. Shi wannan addini namu baya yiwuwa babu tarbiyya. Bayan yaro ya san Alkur'ani, ya san yadda zai bauta wa Allah, to ya zama yana da da'a kuma yana da tarbiyya, ya san girman shugabanninsa da kuma ya san girman jama'a da sauran shugabanni da abokan mu'amalarsa. Kuma muna kira ga iyaye mata, do Allah do Annabi, kamar yadda aka taru a wannan guri, mun san duk wanda ya zo ya zo nan domin Allah. Saboda haka lokacin da bukukuwan 'ya'yanmu suka tashi, to a yi ƙoƙari a canja shi daga kaɗe-kaɗen nan zuwa irin wannan tarurruka na addini, wanda shi zai haifa mana da albarka a gidan iyaye, a gidan 'ya'yaye bayan an yi aure. Amma lokacin bikin yarki ya zo, kin ɗauko makaɗa, ana ta sharholiya, ana ta kaɗe-kaɗe, ba a kambaci Allah a gurin ba. Kuma abin da ake so za a zo ana zo a yi abu ne na sunna. Ya kamata iyaye mata ku yi ƙoƙarin canja wannan al'amari daga haka. Sannan iyaye maza, ku sa ido akan masu zuwa gun 'ya'yayanku mata. A daina barin 'ya'yaye mata, yaro ya buga mata waya kana cikin gida ya fito, yarka ta fito ta samu awanni tana waje, baka san da wa take tsaye ba. Duk mutumin da yake son yarka ya kamata kada ya shigo maka ta katanga, ya hauro maka ta katanga, ya shigo ta ƙofar gida. Ya zama da sanin ka ake zuwa gun yarka. Mun kamar yadda kowa ya sani, a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a wannan masarauta tamu, mun dakatar da dukkanin wani kaɗe-kaɗe na biki irin na sigala da shauran irin wannan sharholiya. Mun hana wannan zatuttuka da ake yi da daddare. Duk mai son yarka ya zo da rana, tun daga safe ƙarfe 7 har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Lokaci ne da zai zo ya ga yarka, su tattauna, a haɗa abin da za a yi na aure, ba sai cikin dare a zo ƙofar gidanka ba, a ja ta kuma wani guri ko a saka ta a cikin mota, kai kanka baka san me ake aikatawa ba, saboda kawai wataƙila zai ɗau kuɗi ya ba yarka. Kuma muna godiya ga dukkanin masu kuɗin da suke a wannan gari na Dawanau. Halo? Muna godiya ga dukkanin masu kuɗi da suke a wannan gari na Dawanau, irin ƙoƙari da suke yi duk lokacin da aka zo hidima ta Alkur'ani, sukan tsaya su ba da gudunmawa daidai gwargwado.
Farko dai, ta fuskar suna na Bashir Magaji, an haife ni a wannan gari mai albarka. Sannan a nan garin na yi karatun Alkur'ani. Bayan haka na tafi Gwamnati Tafi Qur'an Secondary School Kiru, wacce na shafe shekara 6 a cikinta. Sannan bayan haka na dawo Aminu Kano College of Education, inda na samu na yi diploma a ɓangaren hadisi. Sannan na yi diploma a ɓangaren Arabic Islamic Studies. Sannan na ƙara koma na yi English Islamic Studies a NCE kenan. Nasarorin da muka samu shine duk manhaja da ya dace na dangane da abin da muke koyarwa na ilimi, to gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, mun samu nasara a dangane da wannan. Domin duk abin da muka fara da kan abin da ya shafi hadisi, tauhidi, ƙur'ani, fiqihu, arabiya da sauran nukudodi da muke koyarwa a wannan makaranta, alhamdulillah, kullum muna samun nasara 100% don domin duk abin da muka sa a gaba muna ganin Allah yana taimakon mu kuma muna yin nasara akan wannan abin. Kirana ga iyaye shine iyaye su kasance, kowa ya san dai amana Allah ya bashi, kuma Allah zai tambaye shi amanar da aka bashi. Musamman ma wanda yake da 'ya'ya maza, yake da 'ya'ya mata, ya san mahimmancin amana. Domin tun daga lokacin da ka zo aka yi maka aure, ka san cewa za ka hayayyafa. Kuma idan Allah ya baka iko ka hayayyafa, ka san cewa akwai haƙƙi a kanka. Babban haƙƙi da za ka fara kula da shi akan 'ya'yanka shine haƙƙin iliminsu.
Sunana Aliyu Aminu Umar. Na yi murna akan na haddace Alƙur'ani, kuma mun yi sauka lafiya, an gama lafiya. Ina farin ciki tun da iyayena sun kawo ni makaranta, na yi karatu lafiya, an gama lafiya.
Sunana Nafisa Rabi'a Alhassan. Ina godiya da cewa sun ɗau ɗawainiyata tun daga yarinta ta har zuwa na kawo wannan matsayin na sauka. Na dangane da wanda muka yi sauka, za mu ɗora ne daga yadda muka tsaya, don ba ma mu fara karatun ba, yanzu muka fara karatu.
'Yan uwana kuma ɗalibai, ina kira ne a gare su da su tsaya su jajirce har su kawo zuwa wannan matsayin. Idan kuma ma sun kawo zuwa wannan matsayin, su ƙara har zuwa gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta yaye wannan ɗalibai guda 51. Muna gode Allah cikin farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Kamar yadda nake son bayyana al'umma farin ciki na akan wannan sauka da Allah kamu na ɗalibai. Akwai yara na guda uku wanda Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa farkon fara wannan makaranta mu ne farkon wanda muka fara ka ɗalibai wannan makaranta, kuma ga Allah ya kamu lokacin da aka zo har na yaye su. Wannan ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ina miƙa godiya ta ga malamai da suka ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya. Wannan bayin kanmu ba ne, Allah subhanahu wataala ne kawo ya ba da wannan al'amari. Saboda haka ina gode wa malaman nan, kuma Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa na ci gaba da akwai ƙananu kuma wanda su ma suke tasowa. Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa na ci gaba da tafi da wa'annan ɗalibai nasu, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sanya albarka a cikin wannan tafiya, Allah ya sanya albarka.
ولنقرأ ولنرتقي،
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي،
في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.
والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي، في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم.
والقرآن يرفعني بالأخلاق يربيني،
أتلوه ليلا ونهار يا ربي فاجتبيني.
والقرآن يرفعني بالأخلاق يربيني، أتلوه ليلا ونهار يا ربي فاجتبيني.